الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka fara a can wancan kashi na, wato wancan episode din na farko, cewa muna darasi akan kimiyyan hadisi a wannan majalisi na Majalis Usuli Shari'a a wannan makaranta ta Alhaji Hadi Bukhari Islamiyya ko Madrasatu Hadi Bukhari Islamiyya wa Tahfidhul Qur'an, New Extension, Samarun Zaria, a inda muke gabatar da darussa akan kimiyyan hadisi. A wancan darasin da ya wuce mun yi magana akan abubuwa da yawa waɗanda suka shafi shi hadisi, falalolinsa da kuma yadda malamai suka ba da muhimmanci gurin haddace shi. Sannan muka yi alkawarin cewa insha Allah a darasi na gaba za mu yi bayani akan tadwinul hadis, yadda aka tattara hadisi, aka yi documenting ɗin shi a guri ɗaya, aka sa shi a cikin littattafai ta yadda kowa yake buƙatar wani hadisi zai koma gare shi cikin sauƙi. To kafin mu yi bayani akan yadda aka yi tadwinin hadisi, aka tattara hadisi, za mu yi bayani akan halasci ko haramci da aka yi saɓani. Akwai saɓani akan cewa ya halasta a rubuta hadisi ko kuwa a'a, bai halasta a rubuta hadisi ba. To akwai wasu hadisai da malamai suka yi magana a kansu waɗanda insha Allahu za mu ambace su a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Akwai saɓani a ciki. Imamu Suyuti a cikin littafinsa Tadribin Rawi fi Sharhi Taqribin Nawawi ya kawo saɓanin kuma ya yi bayani a kan shi. Saɓani ne aka samu tun daga cikin sahabbai. An samu wasu daga cikin sahabbai waɗanda suka karhanta rubutawa, suke ganin bai kamata a ce an rubuta hadisi ba. Daga cikinsu akwai Ibnu Umar, daga Abdullahi dan Mas'ud, akwai Zaid ibn Thabit, akwai Abu Musa al-Ash'ari kenan, akwai Abu Sa'id al-Khudri, sannan akwai Abu Huraira, akwai Ibnu Abbas da wasu daga cikin sahabbai, duk suna ganin bai kamata a rubuta hadisi ba. Sannan daga baya akwai waɗanda suke ganin kuma ya halasta a rubuta hadisi, babu matsala a ciki. Daga cikinsu akwai shi Umar, shi baban Abdullahi dan Umar, wato sun saba kenan. Shi dan yana ganin ba za a rubuta ba, baban kuma yana ganin babu laifi a rubuta. Akwai Umar, akwai Aliyu, Aliyu bin Abi Talib, akwai ɗansa Al-Hussein, akwai Ibnu Amr, Abdullahi bin Amr, akwai Anas, Anas bin Malik, akwai Jabir bin Abdullah, akwai Ibnu Abbas, wato Abdullahi dan Abbas, sannan kuma Ibnu Umar shi ma ya zo ya bi wannan ra'ayin. Sannan akwai Alhassan, Alhassan al-Basri kenan, da akwai Ata, Ata ibn Abi Rabah, akwai Sa'id ibn Jubair, akwai Umar bin Abdul Aziz, wato wannan malamin wanda muka yi bayani a wancan darasin cewa shine ba da umarni a hukumance da a rubuta hadisi a guri ɗaya. Ya umarci wani daga cikin malamai waɗanda insha Allahu ba da daɗewa ba yanzu za mu zo mai bayani. To akwai Iyad, wa hakahu Iyad an akthari sahabati wa tabi'in. Malami, wani babban malami ana ce mai Iyad, ya hakaito daga mafi yawan sahabbai da kuma tabi'ai. Daga cikin waɗannan malaman akwai Abu Qilaba wa Abul Malih, akwai Abu Qilaba da Abul Malih. Malam yake cewa min malihi qaulihi fihi, daga cikin maganansa mai daɗi akwai faɗan shi da yake cewa yu'ibuna alaina, suna yin mana, wato suna aibanta mu, an naktubal ilma wa nudawwinahu, akan cewa mun ce a rubuta hadisi, mu rubuta ilimi kuma mu dawwana shi, mu taskance shi. Wa qad qala Allahu azza wa jalla, alhalin Allah madaukakin sarki ya ce ilmuha inda rabbi, qala ilmuha inda rabbi fi kitab, la yudillu rabbi wa la yansa. Yana cewa ilimin wannan abu lamari yana cikin A cikin littafi. La yudillu rabbi wa la yansa, Ubangiji na baya bari, wato baya bacewa kuma baya mantawa. Saboda haka yana kafa hujja ne da wannan ayan cewa ai Allah ya ce qala ilmuha inda rabbi fi kitab, a cikin littafi kenan babu laifi a rubuta wani ilimi a cikin littafi. Akwai al-Imam al-Bulqini yake cewa wa fil mas'alati madhhabun thalith, a cikin wannan mas'alan akwai wani ra'ayi, mazhabi na uku, a maimakon halasci da kuma karhanci rashin a rubuta, akwai mazhabi na uku. Hakahu Rama Hurmuzi, Rama Hurmuzi ya hakaito shi, wa huwa shine alkitabatu wal mahwi ba'da al-hifzi, ka rubuta amma idan ka haddace sai ka share, shine ra'ayi na uku. To amma malam ya ce thumma ajma'u ba'da zalika ala jawaziha. Imam Nawawi yake cewa, ko Imam Suyuti yake cewa, sa'an nan sai suka yi ijma'i bayan haka akan cewa ya halasta a rubuta. Kenan ijma'in sahabbai ne gabaki ɗaya bayan saɓanin da ya gudana cewa za a iya rubuta hadisi, ba hadisi kaɗai ba, duk wani ilimi za a iya rubuta shi a cikin littafi wani ya zo ya samu ya karanta. To menene dalilin wannan saɓani da ya biyo baya? Kamar yadda malamai suke ambatawa, hadisai ne guda biyu suka zo. Ɗaya hadisin yana hanawa, ɗaya hadisin kuma yana halastawa. Hadisin da ya zo yana hanawa shine hadisin da Imam Muslim ya ruwaito shi a cikin Sahih ɗinsa, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala la taktubu anni shay'an illa al-Qur'an, kada ku rubuta wani abu daga gare ni in ba Alqur'ani ba. Wa man kataba anni shay'an, duk wanda ya rubuta wani abu daga gare ni ghayra al-Qur'an, in ba Alqur'ani ba, falyamhuhu, to ya shafe shi, ya shafe shi. Duk wanda ya rubuta wani abu wanda ba Qur'ani ba, to ya share shi. To wannan hadisi ne malamai suke amfani da shi waɗanda suke ganin bai halasta a rubuta hadisin ba. To hadisin kuma da yake magana akan wato halascin amfani da rubuta hadisi, akwai hadisai kamar haka. Hadisin farko, na'am, akwai hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As kenan, yake cewa qala, yake cewa kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina rubuta dukkan wani abu da na ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uridu hifdhahu, ina so in haddace shi. Fa nahatni Quraish, sai Qurayshawa suka hana ni. Wa qalu, suka ce a ataktubu kulla shay'in tasma'uhu wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama basharun yatakallamu fil ghadab war rida? Yanzu zaka rubuta dukkanin abin da ka ji daga manzan Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, alhalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne yana yin magana cikin fushi da kuma lokacin da yake da yarda da mutane, lokacin da baya cikin fushi duk yana magana a lokacin. Saboda haka baka tunanin zai iya faɗin abu ba daidai ba? Fa amsaktu anil kitaba, Abdullahi bin Amr ya ce sai na bar rubutu. Fa zakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. Fa auma bi usbu'ihi ila fi, sai nuni da ɗan yatsansa zuwa bakinsa. Fa qala, sai ya ce uktub, ka rubuta, fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ma ya khruju minhu illa haqqun, ba abin da yake fita daga cikin shi sai gaskiya. Yana nuni zuwa ga bakinsa. Wannan kenan. Sannan akwai hadisin da ya shahara, hadisu Abu Sha, hadisin Abu Huraira radiyallahu an, yake cewa lamma futihat Makkatu qama an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa dhakara al-khutbata khutbata an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala fa qama rajulun min ahli al-yaman yuqalu lahu Abu Sha. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da aka buɗe Makka ya miƙe yana huɗuba. To a lokacin da yake huɗuban akwai wani mutum daga cikin mutanen Yaman ana ce mai Abu Sha. To faƙala, sai ya ce ya Rasulallah uktubli, a rubuta min wannan huɗuban da kake yi. Faƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce uktubu li Abisha, ku rubuta ma Abu Sha.
Wato a rubuta mai ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Kuma ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa shine hadisi. Allah madaukin sarki ya ce: "Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma." Ku tuna abin da ake karantawa a cikin ɗakukunanku na daga ayoyin Allah da hikima. Ayoyin Allah, malamai suka ce shine Alqur'ani, kamar yadda yake wadih, a bayyane. Sannan alhikma shine as-sunna. Alhikma shine as-sunna, kamar yadda malamai suka yi tahqiqi. Saboda haka babu laifi dai a ra'ayi mafi inganci, ya halasta a rubuta hadisi. Ba hadisi kaɗai ba, kowane irin ilimi ma za a iya rubuta shi. To yanzu sai mu shige matsala ta gaba, matsala ta tadwinul hadis. Yaya abin ya faro tun daga farko? Akwai bayani da babban malami Muhammad Muhyiddin Abdulhamid ya yi dangane da tadwinul hadis. To sai naga insha Allah ya kamata, yana yin sharhin Alfiya ta Imam Suyuti, a cikin sharhin da ya mata, to sai yake wannan bayanin, yake cewa yi magana akan cewa hadisin da aka kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da rubuta hadisi, hadisi da muka karanto ɗazun, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu an, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La taktubu anni ghayra al-Qur'an, wa man kataba anni ghayra al-Qur'an falyamhuhu, wa hadithu anni wala haraj." Ku ba da labari dangane da ni, babu wani bakin ciki, babu takura. Wa man kadhaba alayya muta'ammidan, wanda kuma ya ƙarya a gare ni muta'ammidan, Hisham ya shakka, ya ce ina jin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi muta'ammidan, yake cewa falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya sami, ya nemi, ya tattali mazaunan shi a wuta. To malam yake cewa, Muhammad Muhyiddin Abdulhamid yake cewa: in qada asr al-khulafa'i ar-rashidin rahimahum radiyallahu ta'ala anhum ولم يكتب المسلمون من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rashidun, su kalifofin nan shiryayyu guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman, lokacin su, zamanin su ya kare, ba a rubuta komai ba na daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana nufin a hukumance, yana nufin a hukumance, kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya wuce. Illa ma kana min Abdullahi bin Amr bin al-As, sai dai abin da ya kasance na Abdullahi dan Amr dan al-As, faqad kataba li nafsi shay'an kathiran, hakika ya rubuta abubuwa da yawa daga gare shi. Hakanan Imamul Bukhari ya ruwaito hadisi daga Abi Huraira radiyallahu anhu, yake cewa: ma min ahadin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam akthar hadithan anhu minni. Cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai ni yawan hadisi, illa ma kana min Abdullahi bin Amr, sai dai abin da ya kasance na Abdullahi dan Amru dan Aus, fa innahu kana yaktubu wala aktubu, domin shi ya kasance yana rubutu, ni kuma bana rubutu. Na'am. Wa inna man sarafu an dhalika amalan bil hadith alladhi qaddamnahu. To da yawa daga cikin sahabbai sun bar wannan rubuta hadisi ne saboda hadisin da muka gabatar, wanda malam ya kawo ɗazu, makhafata ikhtilat al hadith bil Qur'an, saboda tsoron kada hadisi ya haɗe da Alqur'ani. Wa qatasaru ala kitabati al Qur'an, suka taƙaita akan rubuta Alqur'ani, lam yujawazuhu, ba su ƙetare shi ba. Wa hatta alquran lam tatib anfusuhum li jam'ihi illa ba'da an thara aljidalu. Har alqur'anin ma ba su kai ga sun rubuta sun tattara shi guri ɗaya ba har sai da aka samu wato tattaunawa tsakanin sahabbai. Wa hatta yake cewa wa talatil munaqasha, tattaunawa ta yi tsayi. Wa sharaha Allahu sadr al-khalifata, Allah ya buɗe ƙirjin khalifa listima'i nushi ikhwanihi, dan sauraron nasihan 'yan uwansa. Wa qad kana yaqulu, ya kasance yana cewa: shay'un lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu kuna so mu aikata abinda manzon Allah bai yi ba? Walakinnahum ma'a dhalika sarafu himamahum ila nashr alhadith bi tariqi riwaya. Amma fa duk da haka sahabban nan sun kasance suna yada hadisi ta hanyar riwaya, su zo a karanta maka ka haddace, sun kasance suna yi. Imma bi nafzil alfaz allati sami'u ha minhu alaihi salatu wassalam, ko dai da lafuzzan da suka jiyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da su, Wato riwaya kenan bil abin nan bil lafz. Imma ya ce in baqiyat aliqatan fi adhanihim, idan ta kasance ta zauna tana rataye a cikin kwakwalwansu, wa imma bima yu'addi ma'anaha min alfazin ghairiha, ko kuma sai su amfani da abin da yake ɗaukan ma'anar waɗannan lafuzan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da su. Saboda haka sun kasance suna isar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su kasance sun zauna ba. Ala hadha in qada asrul khulafa'ir rashidin, bisa haka zamanin khulafa'ir rashidun ya ƙare. Bal asrus sahabati kullihim ajma'in, bal zamanin sahabbai ma gabaki ɗayansu haka ya ƙare. Falamma afadat khilafatu ila Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu ta'ala anhu fi am 99 min al-hijra, a lokacin da Umar dan Abdul Aziz kalifanci ta dawo hannun shi a shekara ta 99 bayan hijira, kataba ila Abi Bakr ibn Hazm, sai rubuta ma Abubakar ibn Hazm. Wane ne Abubakar ibn Hazm? Huwa shekhu Ma'mar, malamin Ma'mar ne, Ma'mar bin Rashid al-Azdi, wal Layth da al-Layth, al-Layth bin Sa'ad kenan, wal Auza'i imamu ahli Sham, wa Malik, Malik bin Anas, wa ibn Ishaq da ibn Ishaq, wa ibn Abi Dhi'b da ibn Abi Dhi'b. Wa huwa na'ibu Umar ibn Abdul Aziz fil imarati wal qada'i ala al Madina. Shine wato shine na'ibin Umar dan Abdul Aziz, shi abin nan kenan, Abubakar ibn Hazm shine na'ibin shi a shugabanci da kuma alƙalanci. Shine yake alƙalanci, idan kuma baya gari to shi yake riƙe mashi gari. Umar bin Abdulaziz ya aika mashi da saƙo yana cewa: "Unzur ma kana min hadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faktubu", ka nemi wani abu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka rubuta shi. Ya ce: "Fa inni khiftu durus ilmi wa dhahab ulama", domin ni ina jin tsoron abin nan durƙushewan ilimi da kuma tafiyan malamai. Wannan Imam al-Bukhari ya ruwaito shi a cikin sahihin littafin shi. ولم يكن عمر بن عبد العزيز ليجرأ على مخالفة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kuma Umar dan Abdulaziz ba zai zamo yayi jara'a, yayi ƙarfin halin saba masabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa adilu Bani Marwan, alhalin shine wannan sarkin mai adalci na Banu Marwan, bal ahadul khulafa'ir rashidin, bal ɗaya ne ma daga cikin kalifofi shiryayyu. Law lam yatabayyan lahu wajhul maslahati fi dhalik, da a ce wajahi na maslaha bai bayyana mashi akan haka ba, wato maslahan rubuta hadisin, taskace hadisin, da a ce bai bayyana mashi ba, da ba zai rubuta ba. Saboda shi addini an gina shi ne akan maslaha. Malamai suna cewa addini mabniyun alal masalih fi jalbiha wa dar'i lil qaba'i. Shi addini an gina shi ne akan maslaha gurin jawowa da kuma tunkuɗe a mafsada. Shi kuma an gina shi ne gurin tunkuɗe mafsada. Malam ya ci gaba da cewa: Faqad amina alladhi khafahu as-sahabatu min ikhtilat al-hadith bil Qur'an. Shi Umar dan Abdul Aziz ya aminta daga abin da sahabbai ridwanullahi alaihim suka ji tsoro na hada Alqur'ani da hadisi, wato kada a cakuda a rasa gane wanne ne hadisi, wanne ne sunna. Wannan ne dama dalilin da yasa aka hana. To shi Umar bin Abdulaziz a lokacin shi an riga an haɗa Alƙur'ani, kowa ya san Ƙur'ani, yara ma suna ta haddacewa, kowa yana haddacewa. To saboda haka bai ji tsoron haɗuwan Alƙur'ani da hadisin ba, shine sai ya bada umarnin a tara hadisi din. فقد كانت المعارك التي نشبت بين المسلمين أنفسهم وبينهم وبين من جاورهم من الممالك الأخرى. An sami yaƙi da yawa wanda ta kicibe tsakanin musulmai ɗin a cikin gida, yaƙin cikin gida, da kuma wanda ya shafi waɗanda suke gefe tare da su, wato waɗanda ba musulmai ba. Saboda haka abubuwa ana ta kashe mutane, ana ta yaƙoƙa, kamar yadda ya faru dai a lokacin tattara Alƙur'ani. Saboda haka sai ya ba da umarni, ya ce Abubakar ibn Hazm ya rubuta hadisai.
Kuma littafin da Abubakar ɗan Hazmin ɗin ya rubuta, malamai sun ce ba a gan shi ba, sun ce har yanzu ba a san inda yake ba, ya ɓace, kamar yadda da yawa daga cikin littattafan malamanmu suke ɓacewa. Saboda haka ya sannafa littafin, ya yi amfani da umarnin Umar ɗan Abdulaziz, to amma littafin da ya rubuta ya ɓace. Sannan sai Umar ɗan Abdulaziz, bayan ya umarci shi Abubakar ibn Hazm da ya rubuta hadisai, to ba shi kaɗai ya umarta ba, ya umarci wani malamin daban saboda abin ya gani. To wane ne cikin malamai ya umarta? Ya umarci Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab az-Zuhri, Imam az-Zuhri kenan. Wa huwa ahadu a'immatil muslimin, ɗaya ne daga cikin shugabannin musulmai, wa alimu Shami wal Madina, kuma babban malamin Sham da Madina, wa Shekhu Malik, malamin Malik ne, Malik bin Anas, wa Ibn Abi Dhi'ib, malamin Ibn Abi Dhi'ib, wa Ma'mar, da Ma'mar, wal Auza'i wal Layth, da Auza'i da Layth. Wa qad wulida sanata 50, an haife shi shekara ta 50, wa tufiya sanata 24 wa mi'a min al-hijra, ya rasu shekara ta 124 bayan hijira. Allah ya kara masa yarda, Allah ya gafarta masa. Saboda haka to tun daga nan, bayan shi Zuhuri sun rubuta hadisai, aka samu wasu daga cikin malamai ma su ma suka fara rubutu. Waja'a min ba'di hadaini tabaqatun jama'at ala hadha an-nahwi kutuban, aka samu wasu daga cikin malamai su ma suka zo suka fara rubutu. Minhum Ibnu Jurayj bi Makka, aka samu Ibnu Jurayj a Makka, da Ibnu Ishaq, wa Malik bil Madina, Ibnu Ishaq da Malik a garin Madina, wa Rabi' bin Sabih, da Rabi' ibn Sabih, wa Sa'id ibn Abi Aruba, wa Hammad ibn Salama bil Basra, da Hammad dan Basra dan Salama a Basra, wa Sufyan ath-Thawri bil Kufa, da Sufyan ibn Sa'id al-Thawri a Kufa, wal Auza'i bil Sham, da Auza'i a Sham, wa Hushaym, da Hushaym bi Wasit, a garin Wasit, wa Ma'mar bil Yaman, da Ma'mar bin Rashid al-Azdi a Yaman, wa Jarir ibn Ubaidillah, wa Jarir bin Abdul Hamid bin Rai, da Jarir bin Abdul Hamid a garin Rai, wa Ibn al-Mubarak bi Khurasan, aka samu Ibn al-Mubarak a garin Khurasan. Suka kasance suna rubutu. To bayan waɗannan malaman sun rubuta su ne a wato kawai sun rubuta hadisan ne a guri ɗaya ba tare da ware su ba ko a yi babi babi ko abin da ya shafa haka. To daga baya sai aka samu, ok, waɗannan malaman su ne suka yi shi a babi babi, su Malik kenan da sauransu, sun yi su a babi babi. Shi Malik yana da littafin sa Muwatta. To sai aka samu daga baya ɗaliban waɗannan su kuma sai suka zo sai suka ce to shikenan, bari su sai su keɓance hadisai, su rubuta wasu daga cikinsu ingantattu kawai za su rubuta, don waɗancan littattafai ɗin ba a keɓance ingantattu ba, ba su sharɗanta inganci ba, sun rubuta hadisan ne kawai a zube, da masu inganci da marasa inganci. To sai daga baya su Imamul Bukhari da Muslim sai suka zo bayan su, sai suka rubuta wasu hadisan, suka keɓance su, suka ce waɗannan ingantattu ne kaɗai. Saboda haka sai suka rubuta waɗannan hadisai. Imam Bukhari ya rubuta Aljami'u Sahihul Musnadu min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyami. Ya rubuta wannan littafin, shine asalin sunan Sahihul Bukhari. To aka samu malamai suna ta rubuce-rubuce, daga bayan su aka samu su sunan, su ma'ajin da sauran littattafai, su abin nan masanid, su ma an samu masanid ma tun kafin wannan lokacin. To wannan shine tadwinul hadis a zamanin, tun daga zamanin sahabbai da tabi'ai da kuma atba waɗanda suka zo bayan su. To daga baya-baya, bayan da musulunci ya samu, ko in ce tun kafin musulunci ya samu karewa, aka samu wasu daga cikin firaq islamiyya suna wasu ƙungiyoyi na musulunci suna ƙaryata hadisai da yawa. To amma malam su Mu'tazila, saboda suna gani ya saba ma hankali, da yawa daga cikin su, su Jahmiya da sauransu, sun kasance suna ƙaryata hadisai, da irin su Khawarij sun kasance suna inkarin hadisai da yawa. To a wannan zamanin namu, ƙarnonin da suka zo ba da tare da nisa ba, an samu wasu daga cikin Turawa waɗanda suke yin bincike a duniyar musulunci tun bayan karewan daulolin musulunci. Turawa suka samu ƙarfi, Saboda aka suka rinka shiga ƙasashen musulmai, suna wato suna mulkansu, suna juya su yadda suke so, abinda ake ce mai istimara, wato colonization. Saboda haka suka zo suka rinka bautar da ƙasashe. Daga ciki akwai ƙasashenmu, musamman Najeriya, mu ma an mulke mu da galibi daga cikin ƙasashen Larabawa da baƙaƙen fata, duk an mulke su. To waɗannan sai Turawan suka samu wasu daga cikin Turawa waɗanda za su rinka bincike abin da ya shafi Musulunci. To waɗannan binciken nasu, sai aka samu wasu daga cikinsu suna binciken ne don neman ilimi, wasu suna yi ne don su yi ma Musulunci sharri, saboda sun ga Musulunci yana haɓaka kuma an yi amfani da ƙarfin soja ba a samu nasara ba. To waɗannan mutanen dai a taƙaice su ake ce ma orientalist, ko a ce masu 'yanci ranar addini, kamar yadda malamai suke kiransu 'yanci ranar addini. To wannan kuma shine ita ce siffansu, suna shiga ne cikin ilimi da lamuran da suka shafi Musulunci, addininsu, al'adansu, yarensu da kudu wani abu da ya shafi Musulunci, sai su rinka wato suna kutse a ciki, suna kawo abubuwan da bai kamata ba. To an sami waɗannan mutane a farkon lamari, babu takamaiman lokacin da aka fara samun su suna shiga cikin addinin Musulunci, suna kutse a ciki. Akwai malamai sun ta kawo lokuta daban-daban, wasu suna cewa ai a lokaci kaza suka fara, wasu suna cewa lokaci kaza ne. Wasu daga cikin malamai suka ce sun fara ne tun lokacin da musulmai suke ƙasan Andalus. Andalus a yanzu ita ce Spain da Portugal. A lokacin suna tare, saboda haka suna matsayin ƙasa ɗaya, lokacin daular Musulunci ne take gudanar da su. To suna cewa tun a lokacin ne, lokacin Andalus da Sicily, wasu ƙasashe ne guda biyu waɗanda a lokacin ne suke tunanin cewa 'yan boko aƙida, wato 'yanci ranar addini, suka fara shiga. Wasu kuma suna ganin a'a, tun lokacin yaƙin addini ne da Kiristoci suka gudanar, abin da ake cewa Crusade War, wato salibiya, wato hurubul salibiya da suka gudanar, waɗanda suke ta farautan ƙasashen musulmai, suna faɗaɗa ƙasashensu. Wasu kuma suka kawo wasu ra'ayoyin, wasu suka ce a lokacin daular Umayya ne aka fara samun waɗannan 'yanci ranar addinin. Amma a gwamnatance, wato gwamnati ta ɗauki nauyin 'yanci ranar addini, an fara samu ne a shekaran 1312, a kuma coci ne ta ɗau nauyin, cocin Catholic aka samu a bayan wani taro da ake ce mai Council of Vienna. Council of Vienna. To a lokacin aka fara samun irin waɗannan 'yan boko aƙida ɗin, suka assasa ajujuwa da kuma department, tsangayoyi a cikin jami'unsu, suna karantar da wannan harshe ɗin. Wato sai a samu wani Bayahudi ko wani Kirista wanda bai san addinin Musulunci ba, kila ya je ya zauna a ƙasar Larabawa, ya ɗan iya Larabci, saboda haka sai ya zo sai ya ce shine malami. Daga nan akwai abin nan, Mustapha Sibai ya ba da labari cikin littafin shi a Sunna wa Makanatu Hafid Tashri Islami, yake cewa akwai lokacin da ya kai ziyara a jami'an Oxford da ke Ingila. A lokacin sai je ya same shi, sai ya sami malami wanda shine yake kula da, ko kuma HOD ne na Islamic Studies, Dirasatil Islamiyya wal Arabiyya, shine yake lura da department din. To amma Larabci ma bai zauna a bakin shi ba, da ƙyar da ƙyar yake Larabci. Kuma ya same shi yana ɗaukan ɗalibai waɗanda yake koyar da su, yana ɗaukan su yana karantar da su littafin Alkashaf na Imamu Zamakhshari, wanda littafi ne malaman sunan ma sun yi magana akan shi, ba komai ake ɗauka a ciki ba. To amma ya ɗauka yana karantar da wannan littafin da littafin Sahihul Bukhari da sauransu, wai yana masu darasi a ciki, alhalin bai san komai a cikin addinin Musulunci ba. To irin wannan 'yan cirana addini din su ne Turawa suke tambaya yaya Musulunci yake. Idan suka ce to ga yanda Musulunci yake, to haka za su ɗauke su. Mun kasa malaman 'yan cirani addini kaso biyu. Akwai waɗanda suke da adalci, suke ƙoƙarin bayyanar da gaskiya dangane da al'ummar musulmai da Musulunci.
Akwai kuma waɗanda suke da ƙiyayya, suke fito da ƙiyayyansu a fili don su dushashe addinin Allah, kuma ba za su iya ba. Daga ciki akwai wasu daga cikin 'yanci ranar addini. Akwai na farko, na ɗauko wasu daga cikinsu haka, ana ce mai Hadiyar Roland. Wannan malami ne a wata jami'a a ƙasar Holland da ake ce mata Utrecht. Yana da littafi wanda littafin nashi, bayan ya rubuta littafin, har ya kai coci a ƙasar Holland lokacin tana da mulki a hannunta. Saboda haka ta hana a dinka karanta littafin, ta hana a siyar da shi. Saboda haka adalcin da ya yi ma musulmai a cikin littafin, sai ta ga bai kyauta mata ba, ita ba haka take so ba, sai ta hana a karanta littafin a ƙasan. Akwai wata mata ana ce mata Sigrid Honke ko Honk, 'yar Germany ce. Tana da littafi da ta rubuta, Shamsul Arabi Tasda'u ala al-Gharb, wato rana ta musulunci ko ta Larabawa tana bullowa a West, wato a yammacin duniya, garuruwan Turawa, ƙasashen Turawa. To wannan littafin shi ma ta yi adalci ƙwarai da gaske ga musulmai, musamman musulman ƙasan Andalus a wancan lokacin. Akwai Rene Basset. Wannan shi ma wani mutum ne ɗan ƙasan Faransa, wanda shi har musulunta ma ya musulunta bayan wannan binciken da ya rubuta littafi a kai. Saboda haka ya musulunta daga baya, yana zaman shi a ƙasar Algeria da sauransu, abinda suka shafi kamar su Gustav Arnold da sauran 'yan boko aƙida, 'yan ciranin addini. To akwai waɗanda kuma su ƙiyayya suke bayyanar ma addinin musulunci, suna masu ƙage, kamar irin su Ignaz Goldziher. Wannan ba Yahudi ne ɗan ƙasar Hungary wanda ya fice wajen caccakan addinin musulunci da kawo rudani da shubuhohi a ciki, wanda galibi shine tushen duk wani shubuha da za ku ga ana kawo ma addinin musulunci ko kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan a taɗiye su. Sannan bayan shi akwai wani da ake ce ma DS Margoliouth, DS Margoliouth, wanda shi wannan ma pasto ne, wato mai pasto ne kuma ba Yahude ne, mutumin Ingila ne. Sannan ya yi ƙaurin suna sosai wajen kawo cikas da kuma adawa da addinin musulunci. Shine ya yaye wannan malamin ko kuma wannan mutumin da ake ce ma Taha Hussein. Taha Hussein na san ya shahara. Sannan da Ahmad Amin, su ma 'yan mutane ne waɗanda 'yan boko aƙida ne suka recruiting ɗinsu, suka yaye su, suka sa masu tunaninsu, suka zama 'yan boko aƙida, suna neman yardan waɗancan mutanen. Sannan na uku akwai El Massignon, wanda shi ma wannan Bafaranse ne kuma ɗan missionary ne. Za a rinka jin sunayen wani iri. To shi ma Bafaranshe ne kuma ɗan mission ne, kuma mai ba da shawara ne ga ma'aikatan da ke kula da ƙasashen da Faransa ta yi masu mulkin mallaka. Daga cikin ƙasashen da Faransa ta yi masu mulkin mallaka akwai ƙasar Algeria. Ta yi shekara 132, shekaru 132 tana masu mulkin mallaka. A cikin waɗannan shekaru 132 ɗin, ta kashe 'yan Algeria a kimani, a ƙiyaste ta kashe miliyan 1.5, ta masu kisan gilla. Akwai waɗanda ta kira su kusan su 400, malamai ne na garin. Ta kira su da niyan cewa za a yi meeting, za a tattauna. Tana kiransu ta shigar da su ɗakin taro duka, ta rufe ƙofa ta yanka su. Har yanzu akwai kwanyansu, wato a ƙoƙon kansu, a wani museum, wani ɗakin tarihi da yake Faransa, wani ɗakin tarihi da yake Faransa. Suna nan sun ajiye wannan ƙoƙon kan nasu a can. To da saura da yawa daga cikinsu, amma bacin waɗannan akwai wasu da yawa daga cikin su ma 'yanci rana addini. Kaɗan daga cikin manufofin 'yanci rana addini, akwai manufa ta dusashe addinin Allah da nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo ne kawai ya yaudari mutane, ya zo duk wani abin da yake faɗa na hadisai ƙarya ne. Saboda haka musulmai an yaudare su ne kawai, Alƙur'ani da Annabi Muhammad ɗin ma duk ƙarya ne, sun zo ne kawai su ha'inci mutane. Wannan yana daga cikin manufansu, shi yasa suke kawo shakka a lamarin da ya shafi Alƙur'ani Da lamarin da ya shafi hadisai. Sannan suna kiran fiƙihun da malamai suke karantar da mu cewa wani birbishi ne kawai na fiƙihun Rumawa, wato daga can ne aka kaluto. Fiƙihun da muka sani a Ƙur'ani da hadisai ake ciro su, malamai suke ciro su da ƙa'idojinsu. To amma saboda an raina mutane hankali, sai a ce wai birbishi ne na fiƙihun Rumawa, wanda duk wanda yake karatun addini ya san wannan ƙarya ne. Sannan kuma manufansu ta gaba akwai musulun kiristantar da musulmai. Suna zuwa ƙasashen musulmai su raba su da addinin su, su rinka yaɗa bishara kamar da suke faɗa. Sannan daga cikin manufansu akwai manufa ta siyasa da suke zuwa da ita, wacce suna zuwa sai su daular musulunci za ta zo a same ta da ƙarfinta, to amma sai a zo mata su waɗannan 'yanci ranar addinin. Saboda haka suna nan cikinku, suna karantar yadda kuke gabatar da komai naku. To duk sai su ringa ɗaukan sirrinku, suna zuwa suna ba ma ƙasashen da suka turo su su ci ranar addini a ƙasanku. To daga nan su kuma sai su san irin matakin da za su ɗauka, kawai da 'yan leƙen asiri. Saboda haka suna masu wannan amfanin sosai, sun mai da mutane 'yanci ranar addini a matsayin 'yan leƙen asiri. Akwai manufa ta kasuwanci wanda lokaci 'yanci ranar addini a wannan zamanin, 'yanci ranar addini a wannan zamanin, akwai ƙasashe da yawa da suke ɗaukan nauyinsu a cikin Turai. Akwai ƙasan America, akwai Ingila, akwai France, akwai Russia, akwai China da sauransu da yawa waɗanda suna ɗaukan su sosai. Department ake buɗewa a jami'unsu su rinka karantar da irin waɗannan manufofin. Sannan wasu kuma ma'aikata na musamman ake buɗe masu a rinka nazari, ta yanda cibiyoyi na musamman ake buɗe masu rinka nazari akan wannan abin da ya shafi musulunci. Daga ciki akwai cibiyan Rand Corporation, akwai kuma Carnegie Endowment for International Peace. Dukkanin waɗannan ƙungiyoyi ne ko cibiyoyi ne waɗanda aka kafa don wannan manufa ɗin. To daga cikin 'yan uwanmu musulmai akwai waɗanda suka shiga suka tasirantu da wannan karantarwa na Orientalist, waɗanda suke karantar da yaƙi da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamai sun ce an fara samun wanda ya tasirantu, wallahu alam, da wannan fikiran a Misra. Ana ce mashi Sheikh Muhammad Abdu, ya rasu shekara ta 1995. Saboda haka Muhammad Abdu ɗaya ne daga cikin malamai a Misra wanda ya zo ya fara rubuce-rubuce yana ƙaryata hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa ai lallai riko da waɗannan hadisan su ne suka ja mana ci baya a zamanance. Shi yasa ƙasashen musulmai ba sa ƙere-ƙere, ba sa bincike cikin abin da ya shafi kimiyya da fasaha. Wanda a tarihin musulunci, ko in ce tarihi na duniya, an samu waɗanda suka bi wannan tunanin. Akwai a Egypt, ba Egypt ba, a Turkey, ƙasar Turkiya, an samu Mustafa Kamal Ataturk. Mustafa Kamal Ataturk yana da wannan tunanin cewa lallai musulunci ne ya ja mana ci baya. Saboda haka sai ya kori duk wani abu na musulunci, malamai aka hana su karantarwa, islamiyu aka rufe su, duk wani abu na musulunci, masallatai aka rurrufe su. Daga cikin masallatan da alhamdulillahi wannan shugaban na yanzu Recep Tayyip Erdogan ya dawo mana da shi, Hagiya Sofiya ko Aya Sofiya, ya dawo mana da ita, alhamdulillah. To ya shi Mustafa Kamal Ataturk ya rufe masallatu da yawa, duk wani abu na musulunci ya hana. Sallah baka yi saka zo ka yi yanda kake so ba, akwai yanda za ka yi. Kuma an kawo piano, piano da ake kaɗawa cikin masallatai, su ne za ka zo kana, idan kana so ka gana da Allah, sai ka zo kana bugawa kana tunani. To da haka ne za ka gana da Allah, wal iyazu billah. To bayan wannan Mustapha Sheikh Muhammad Abdu kuma mun ga abin da ya faru da Turkiya a lokacin. An zo an kaskantar da ita, an wulaƙanta ta, bata ci gaban ba, da suke tunanin musulunci ne ya don kwasar da su. Sai bayan da Allah ya kawo wannan bawan Allah Recep Tayyip Erdogan, wanda Allah ya bashi nasara akan waɗannan Turawan, ƙasan shi tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasa masu ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin soji da ƙarfin duk wani abu da ake buƙata. To bayan wancan Sheikh Muhammad Abdu, akwai wani malami wanda shi kuma likita ne ma, ana ce mai Dr. Muhammad Taufik Sidik. Ya rasu shekara 1920, 1920.
Wanda shi ma ya dinga rubutu a wata jarida shahararriya da ake ce mata Almanar, ya rinka sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nuna mutane cewa ai hadisai aikin banza ne, bai kamata ana koma zuwa gare su ba, Qur'ani kaɗai shine tabbatacce. Bayan shi wannan akwai wani a shekara ta 1929, ana ce mai Ahmad Amin, ya rasu shekara ta 1955 da huɗu. Ya wallafa littafi Fajrul Islam, shi ma yana inkarin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan sa akwai wani shi kuma marubuci ne a ƙasar Misra, shi ma ana ce mashi Ismail Adham, wanda Ismail Adham shi ma ya rinka rubuce-rubuce yana kushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa dukkanin su ƙarya ne, Bukhari da Muslim maƙaryata ne, sun tara hadisan ƙarya sun jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan shi akwai malamai kuma da suka zo suka yi mashi raddi sosai na ilimi, suka yi masu raddi na ilimi. Bayan shi akwai wani malami daban ana ce mai Mahmud Abu Rayya. Mahmud Abu Rayya yana da littafi wanda shi ma ya soki hadisan manzon Allah, haddasa Abu Huraira da manyan sahabbai, ya soke su sosai. Yana da littafi Adwa'us Sunnatil Muhammadiyya, wanda a ciki ya soki malamai da yawa na musulunci, yana nuna cewa lallai hadisan manzon Allah aikin banza ne, bai kamata ana komawa zuwa gare su ba. Amma malamai sun ba shi amsa sosai. Akwai Sheikh Abdulrahman Al-Muallimi, babban malaminmu, kuma insha Allah ina fatan yana da rai har yanzu, Allah ya ƙara mashi, Allah ya tsare mana shi. Akwai Sheikh Abdulrazak Hamza, akwai Sheikh Muhammad Abu Shahba, waɗanda duk sun masu raddi. Daga ciki akwai wannan Mustapha Sibai, ya wannan littafin nashi a Sunna wa Makanatu fi Tashri'il Islami, shi ma ya mashi raddi. Bayan waɗannan gabaki ɗaya sun ƙare suna ma hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi raddi, suna ƙaryata su. Amma har yau akwai ana tabbatar da hadisan manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ana aiki da su, alhamdulillahi. Wato haƙansu dai bata cimma ruwa ba, an ci gaba da gabatar da karatu, alhamdulillahi. To insha Allah a nan za mu tsaya, sai karatu na gaba idan Allah ya kai mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أو يعل يروي.